Billahi sami alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi nafsi wa nafsi. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum. Takaitaccen tunatarwa game da goman ƙarshe na Ramadan, wanda cikin amincewar Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar dare Lailatul Qadr ana fara duba shi ne daga 21, 23, 25, 27, 29. So sai mu yi ƙoƙari wurin raya wannan dararen gabaki ɗaya. Wasu ma sukan raya su gaba ɗaya goman ne. To wasu kuma sukan raya dararen Ramadan cikin dare 30 ɗin nan rankatakaf, babu wanda ba sa rayawa, saboda dai dacewa da wannan daren na Lailatul Qadr. To akwai tsokaci a game da wannan dare na Lailatul Qadr da kuma yadda mutane suke wato raya dare. Za ka ga wani ya shagaltu, zai fara wato kamar tahajjud kenan tun ƙarfe 12, zai tashi ƙarfe 2, ma'ana ya samu awa 2 kenan, sai ya je ya kwanta, sai ya rasa sallar asuba. To an yi asara, ba haka aka buƙata ba, domin sallar asuba da ya rasa ta fi abin da ya je kwana yana yi. Wani kuma zai fara ƙarfe 1 ya tashi ƙarfe 3, ya je ya kwanta ya rasa suhur, ya rasa sallar asuba. Wannan ita ma asara ce. So wani kuma zai fara ƙarfe 1, ƙarfe 2, 1, 2, 3, 4 ya tashi. To wannan ya fi wato dama dama sosai, domin shi lokacin da zai tashi lokaci ne na yin suhur, kuma idan ya yi suhur zai iya jurewa ya samu sallarsa na asuba. To dangane da wannan dai yana da kyau duk abin da za mu yi mu rinƙa sanin cewar wani hanyoyi za mu bi don kar mu shagaltu da ƙarami kuma mu rasa babba. A cikin wannan wata na Ramadan Allah ya tara mata falaloli da darajoji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata kusan kowane lokaci idan goma nan sun zo yakan tattare ga baki ɗaya iyalansa ma baya kusantar su, banda bauta da kuma kusantuwa ga Allah babu abin da yake. To yana da kyau idan za ka raya daren ba sai ka je masallaci ba, domin kai tsaye ma tukunna daga cikin maluma kamar Abdulbari mai Ishimawi, maluman fiƙihu kenan, wanda sun yi bayani sosai kuma sun ƙara junansu sani a game da tsayuwa na wato raya dare a cikin wannan wata na Ramadan. Yana da matuƙar amfani mutum ya gane cewar wato tsayuwar daren da kuma raya daren yana da amfani, amma yin sa kai kaɗai ya fi, domin shi ne riya bai fiye ɓata shi ba. A aksarin mutane kuma sun fi shagaltuwa da aje a yi tahajjud. So ana so ka yi aikin da za ka same shi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadanan imanan wa ihtisaban so gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsaya wato ya samu tsayuwar dare a cikin watan Ramadan kuma yana mai imani ya kuma kyautata, to Allah ya gafarta masa dukkan zunubansa wanda suka gabata. To kaga wannan babban gwaɓi ne wanda ya kamata a ce duk wani musulmi ya samu wannan. So tsayuwa kai kaɗai ɗin inda za ka kyautata aikin a gida kai yana da matuƙar amfani. Sannan sallar tarawihi da kuma tahajjud duk abu ɗaya ne. Za ka iya yin tarawihinka, in ka tashi kuma raya daren ka raya shi da karatun Kur'ani mai girma. Ko da raka'a biyu ka yi, ka ɗauko Kur'anin ka karanta karanta gwargwado abin da ka iya, ka yi ta addu'a. Kana iya tashi ƙarfe 3 ka samu awa 1, 4 ka sa ka shiga cikin sahur, ka kammala ka ƙara karatun, ka samu sallar wato asuba. Kana iya tashi 3:30 a cikin wannan minti 30 ɗin, insha Allahu idan wannan dare ne na Lailatul Qadr kai ma ka gani, kuma duk addu'an da kai za a karɓa. So da fatan za mu kiyaye kuma za mu yi karɓaɓɓiya. Ubangiji Allah shi sa mu wanye lafiya, kuma Allah ya ba mu iko da kuma samu ya ni'imta mu, ya sa muna cikin bayin da yake ‘yantawa a cikin wannan wata, ya kuma ba mu daciya da kuma samun wannan dare na Lailatul Qadr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.